A wannan lecture da zamu yi shine mu ɗaura akan kaloli. Ya za ka yi selecting ɗin kaloli masu kyau. To yanzu bari mu koma cikin shi app ɗin namu da muke amfani da shi, W3 School HTML, sai mu je kan a formatting muka tsaya last ko wannan formatting ɗin da quotation ga su nan duk su muka yi, yanda idan kana so kai bolding ɗin abu, kai italics da sauransu. Yanzu idan muka zo nan, za mu fara daga kan colors ne yanzu, kaloli. Yawwa, to a HTML suna magana cewa akwai formuloli da ake amfani da su, ko kuma in ce standards na kaloli. Kaloli ba lallai sai ka rubuta yellow, brown, blue, orange da sauransu ba kamar yadda muke rubuta nan. Idan kuka lura, a nan mun rubuta background color cyan, color kuma na text ɗin shine red. Kun ga normal kalolin da muka sani su muke nunawa, su muke rubutawa. To a yanzu kuma muna so mu duba mu gani cewa kalolin ya za a yi. Yanzu for example, a misali, idan muka zo body ɗin nan, yanzu bari mu kwafi wannan style ɗin gaba ɗayansa tun daga nan har zuwa nan. Bari mu kwafe shi ko kuma mu cutting ɗinsa, mu cire shi gaba ɗaya. A misali, mu paste ɗinsa a ɓangaren body. Yawwa, yanzu bari mu preview ɗin website ɗin mu ga yadda zai koma. Kun ga yadda ya koma. Yanzu kalar ta yi affecting ɗin gaba ɗaya site ɗin, shafin kenan. Sannan kuma text ɗin, rubutun ya kasance ja. Idan kuka ga, za ku iya ganin kaman rubutun ba ku iya ganin shi saboda yanayin mixture ɗin color. To za ka zaɓi kalar da za ta yi. Wataƙila kalar da za ta yi idan ka sa direct na kalma ba lalle ba ne ta kama kalar da kake so. Maybe kana so ya kasance maybe nan wajen red, amma red ɗin ya kasance wanda ba dark sosai ba. Maybe nan wajen bari mu sa green, nan kuma cyan ɗin sai mu mai da shi brown. Yawwa, bari mu sake running. Yawwa, to kun ga gaba ɗaya rubutun, wataƙil sai ka ga kai kalar ba ita kake so ba. To idan kana so ka ga inda za ka zaɓi wasu kalolin wanda wataƙil ka samu wanda suka yi ma matching, shi ne lecture da za mu yi yau. Ga maganar da suka faɗa, akwai tsarika na kaloli wanda suka haɗa: akwai RGB, akwai hex, akwai HSL, akwai RGBA, akwai kuma HSLA. To wannan duk kamar tsarika ne na kaloli wanda za ka iya amfani da su. Kowanne idan ka ɗauki standard guda ɗaya zai biya ma buƙata. Idan ka ɗauki guda ɗaya ka koya ne yadda za ka yi amfani da kaloli, shikenan ka wuce wajen. Yanzu idan muka ɗauki irin yanda ake kiran kamar kaloli a HTML, ga su nan, za ku ga irin wannan kamar wanda ita ba ja sosai ba amma ta yi kala-kalar kamar light haka, ana ce mata tomato. Shi wannan ba wai yellow sosai ba, orange color, to ga shi nan. Shi kuma blue amma me yayi light, kaga Dodger blue da sauransu. Duk za ku ga grey ga kalar ta nan da sauransu dai. Kowanne ga shi nan da sunansu. Wannan kaloli wanda suke unusual ne, ba mu saba ganin su ba a cikin kaloli 12 da muka sani. To idan muka zo nan, kamar nan sai suka yi misali da background color. Wannan already abin da muka yi a class ɗin baya ne. Haka za mu wuce shi. Text color ma mun yi a classes ma, ba ma class ɗin baya ba, classes ɗin da suka gabata duk mun yi wannan. To border color, idan muka ce border, abin da muke nufi da border kamar frame ɗin website ɗinka. A website da yawa za ku ga suna da frame. Mu ɗauka kamar kai kamar hoto ne. Hoto za ka ga idan ka sa shi a frame ya fi kyau akan idan ka bar sa a tsurarsa. To again, idan za ka yi amfani da frame a website ɗinka, to shi ma za ka iya ƙawata shi ta yanda site ɗin naka zai ƙara kyau akasin idan ka bar sa ba frame. Saboda yanzu idan kuka ga wannan site ɗin da muke preview ɗinsa, bari mu koma mai preview ɗinsa, za ku ga gashi nan kawai tsurar website ɗin ne. Rubutun mu har yana nema ya shige gefen screen ɗin. To amma idan ka sa frame, za ka iya organize ɗin yanayin yanda hoton zai matching da jikin screen, inda komai za ka iya karanta shi. Ina ga idan muka duba yanzu ko nan shafin, za ku ga wannan rubutun inda aka sa example ɗin nan, daga nan ɗan ƙasan nan gefen nan, za ku ga iframe ne a nan.
Daga ƙarshen nan, nan ma wani frame ɗin ne. To frame yana containing ɗin rubutu ko kuma ya containing ɗin wani abu wanda zai ma sauƙin viewing da sauransu. To shine a nan wajen frame ɗin aka yi amfani da border. To a misali idan ka bada kamar border na inda kake son rubutun ka ya shiga, za ka iya bashi kala shi ma. Yanzu gashi element na border shine ake mai amfani da gashi nan style border. Border kawai ita za ka rubuta border. Inda za ka rubuta ragowar abubuwa kamar maybe in color ne ka rubuta color, in background color ne ka rubuta background color. To a nan wajen za ka rubuta kawai border ne, sai kuma ka bada value ɗinsa. Value ɗinsa gashi nan sai suka yi amfani da unit na pixel border. To border ɗin ita kanta za ka iya bata kala kamar yadda nan sai suka ɗauki hello world, gashi nan border ɗin ta zo da kala. To yanzu sai kasance mu kuma muna son mu yi adding ɗin border, ya za mu kenan? Yanzu bari mu koma site ɗin namu, maybe bari mu undo ɗin ko kuma bari mu sake pasting ɗin style ɗin a nan. Yawwa, bari mu preview ɗin site ɗin namu yanzu mu ga a ya zai kasance. Yawwa, kun ga how to design a website, gashi nan ya fita da kalarsa daban, ya fita da kalar wai mic ɗinsa.
Mun shigo yanzu, bara ci gaba, ci gaba.
Yanzu a misali a wannan heading 1 ɗin inda muka preview nuna mana how to design a website, idan ka ga dama za ka iya mai border. Yadda za mu mai border, tunda a cikin H1 ɗin ne yake container, za mu iya zuwa nan wajen, maybe bari mu zo ƙarshen nan, nan za mu iya zuwa sai mu rubuta kamar kalmar ta border ɗin ko haka ne. To ku dinga guiding border sai a yi.
Sai a sa column, sai pixel ko 2 pixel ne gani.
Wannan?
Eh.
Sai value ɗin yanzu.
Wallahi ni bana gama.
Eh, sai ya zama pixel, 2 pixel.
Pixel nawa za mu bayar? To bari mu ba shi 2 haka.
Eh, 2 pixel.
Haka?
Eh, yawa.
Yawa, to yanzu sai me za mu sa yanzu?
Sai mu saka semicolon.
Semicolon?
Ina gani ko sai mu running ɗin shi mu gani. Mu gwada running ɗin shi mu gani.
Domin yi running ɗinsa.
A ai ba mu sa abin nan ba, ba mu sa column ba ai.
Solid.
Ba mu sa column ba ai.
Wanne kenan? A nan? A ina kenan?
An sa column amma sai dai ban sa.
2 pixel bai kaɗan ba? Bari mu bai da shi 6 mu ga.
Okay.
6 ma bai canja ba. To me matsalar?
Thickness ɗin shi ne zai canza ko white ɗin shi?
Kala za a sa border, kala za a sa.
Yawa thickness A
Wai border a sa mashi kala.
Amma yana
A sa mai kala?
Ko mu canza column border ko?
Aha.
Ni ya kamar thickness ne na border.
Okay, to ya za a yi? Eh? Na'am?
Kamar border na ce pixel ɗin ba. Mu gwada sa 8 mu gani mana.
A'a, bayan an sa pixel, kaji bayan an sa pixel ɗin ya kamata a faɗi column tukunan ai zai yi.
Color.
A faɗi column da bodan zai ɗauka. Amma in ka sa 6 ko 2 ba zai ma nuna ba ai.
Okay, to yau Yanzu me zan tafa yanzu?
Yanzu dai ko na farkon da ni na ko tomato ko a sa gap, a sa gap, sai a sa wanda dai muka can gani a can dai kam a sa ko solid tomato mu gani me zai yi.
Gap space haka? Haka. Solid. Haka?
Ne.
Tomato akwai space?
Yawa.
Haka shikenan an gama?
Yawa, akwai space tsakanin solid da abin nan ka sa ba?
Kamar solid ɗin Ita ma.
Da tomato?
Haka?
Yawa, tsakanin yau haka.
Sai a running ɗinsa?
Kai running nashi, idan dai bai nuna ba kam, sai dai a haɗa kawai. Yawa, kaga ya nuna.
Ya Nuna?
Eh, ya nuna, sai dai mu canza color. Mu canza color.
To. Kai, mai janna ne. Yawa, yanzu wace kala za mu ba shi?
Mu mai da shi violet. Mu mai da shi violet saboda ya fita rau ba. Ko medium sea green.
Violet?
Yawwa. Yawwa, kaga ya nuna.
Saboda to me yasa border ta yi thick haka? Thickness ɗin shine wannan ko? Pixel.
6, eh, 6 da aka sa shine.
Ya zai da muka mai da shi 1, 2 kai ko? 2 ɗin da aka yi amfani da
Yawwa. Yawwa, aha.
Yawa. Kaga ya fito amma bai ɗau sosai ba ko?
Eh, a mai da shi ko 3 mu gani. Ko yayi?
Border ɗin, abin da yasa kaga ana sa solid, ita solid border. Sai color value, sai ga inda nake son mai magana akai, dama hanya ce ta biyo da mu muka tsaya akan border ɗin can. Banda border ma akwai wani abu, padding. Kun san budget padding ai. To shi kuma spacing ne ma between border, yana da amfani shi ma sosai, amma tunda ba mu zo kansa ba. Idan muka zo sai mu ƙara da shi. Yanzu sai color values. Yawa, wannan values ɗin dama su nake son mai magana a kansu. In HTML gashi nan, colors can be specified using RGB, hex values, HSL, RGBA gashi nan da HSLA da sauransu. Duk za ka yi amfani da su. Sannan sai aka ce ga the following three div element have their background color set with kaza da kaza da kaza da kaza. Ga su nan, kaga na farko sai aka yi amfani da RGB. Idan ka ga dama za ka iya amfani da yanayi na RGB wajen samar da kalolinka. Idan za ka ƙara su a style ɗinka kenan na site ɗinka. Sannan idan ka ga dama za ka iya amfani da value na hex value, gashi nan ko HSL gashi nan idan za ka amfani da shi. Idan kuka duba za ku ga RGB yanayin formula sa ta bambanta da wannan da hex value. Hex value ta bambanta da wannan da HSL value. To amma dukansu kowane za ka yi amfani da su. Sannan idan ka mastering ɗin ƙwaya ɗaya za ka ga ya ishe ka. Idan ka dama za ka iya switching duk wani value da ka ga dama. Ita browser ɗin, yawanci browser suna fahimtar duk wani value da ka amfani da shi na color a cikin wa'innan. To sai suka ce div element, mun yi maganar sa kuwa? Ko da yake ina ga yana cikin task ɗin da kuka je kuka yi research a kai ko? Amma za mu yi maganar div a gaba. Div kamar dai division ne, zai baka dama ka yi organizing ɗin kamar abubuwanka na site ɗinka, zai sa ka organize ɗinsa a folder ɗaya, wato division, ka ware musu division. Maybe kana so ya kasance kamar header ɗinka kana ka ware mata kamar section daban nata, wanda duk wasu element idan ka sa yawan decision shi dai zai sauƙaƙa ma kamar style na color ne. Idan kamar kana son ka fitar da style na kamar CSS, wato style ɗinka kana son ka fitar da shi a kamar section, maybe akwai mu ɗauki kamar wannan app ɗin yanda na biyu ɗinsa. Idan ka lura zaka ga daga saman nan ga wajen gida, ga menu, ga komai. To za ka iya mai stating ɗin kamar division ɗinsa. Sannan idan kai stating ɗin division ɗinsa, maimakon komai duk kamar style ɗin da ka yi affecting ta yi affecting gaba ɗaya shafin, a za ta iya affecting ɗin iya wa'innan. Kaga kenan za ka iya design ɗin wani portion na site ɗinka wanda ragowar sauran part na wannan website ɗin naka abin ba zai affecting ɗinsa ba. To shine ake amfani da wannan division ɗin, amma idan muka yi gaba shine za mu ɗan ƙara fahimtar sa. To yanzu RGB ɗin nan kowanne bari mu ɗauke shi mai zaman kansa sai mu yi bayani a kansa. Yanzu bari mu fara da wannan RGB ɗin. Kun ga colors ɗin RGB, idan kuka duba za ku ga ina ga wayannan su ne primary colors ko akwai? Okay, babu blue ko yellow ne a nan shine ya me primary colors guda.
Akwai blue, yellow ne babu.
Me primary colors su ne?
Ba yellow.
Okay.
Red, red, green da blue.
Akwai red, akwai green, akwai Blue.
Okay, wannan su ne primary yawa, haka ne.
Red, green, blue.
To dan primary colors an san duk yawanci wasu kalolin daga wa'innan kalolin guda uku ake samun su. Kowace kala idan kai going deep zaka ga daga dai wannan primary colors ɗin ake samun su. Duk wata secondary color zaka ga idan ka duba zaka ga mixture ne kawai na primary colors. To shi yasa su ma sai suke amfani da wannan formula, suka yi formulating ɗin formula wanda zaka yi amfani da ita wajen lissafa kaloli. Wannan duk bayani ne wanda zaka je ka karanta a kanka. To amma bari mu dawo baya, value ɗin gaba ɗaya maximum shine value ɗin. Idan muka ɗauki iya red za mu ga value ɗinta shine maximum shine lambobi 256 shine value ɗinta gaba ɗaya. Wanda ta fara tun daga 0 zuwa 255, kaga shine yake making ɗin ƙwaya 256 har da 0 a cikin lissafin, su ne value ɗin. A misali green, red, mu ɗauki red wannan ta farko, red za ka iya bata value na lambobi, amma value ɗin lambobin kar ya haura lamba daga 0 zuwa 255, ba za ka iya sa 256 ba saboda ba zai recognizing ba. Maximum da za ka sa shine 255. Sannan shi ma wannan green ɗin maximum lamba da za ka sa shine 255. Wannan blue ɗin shi ma za ka ba shi 255. Kaga kenan a misali abin da ake nufi shine kamar kai ne kake switching ɗin volume na TV. Akwai TV da idan kana switching ɗinta za ka ga a 100% take. Akwai wanda za ka same ta a 30% take gaba ɗaya volume ɗinta. To kaga in a misali ka ƙura wannan volume ɗin ya je 100%, to kaga ba dama ka ƙara ya je 101 tunda maximum ɗinsa shine wannan 100% ɗin. To still a nan ɗin ma abin da suka affecting kenan. Yanzu idan muka ɗauki wa'innan kalolin kamar RGB ɗin za mu ga ina zuwa, bari mu ga, bari mu je wajen coding ɗin mu ga yadda abin yake. Yawwa, yanzu kun ga wannan style sai suke amfani da background color. Maimakon nan sai su sa yellow ko green ko red, sai suka sa RGB, sai suka bashi value ɗinsa 60 60 60. To bari mu editing ɗin wannan mu gani. Wannan na farko green ne ko red ko yellow, wanne ne na farko?
Red ne.
Red ne ko? Daga sunan RGB ma R is for red, kaga shi zai fara zuwa farko. Sai ta biyun nan ita ce ita kuma mai Green.
Sai green.
Ta uku ita ce mai Blue.
Na uku blue. Blue.
Yanzu wannan ta farko, yanzu wannan style ɗin na farko, wannan mai H1 ɗin na farko, ko da yake bari mu kwafa abin nan mu kai mu ina ga zai fi mana sauƙi ko?
Eh, gaskiya mu kai shi can ma.
Bari mu kai shi nan wajen shine za a fahimta sama da canja walwalan nasu yayi yawa, amma nan we are familiar with it. To yanzu bari mu zo ɓangaren, bari mu yi preview mu ga ya site ɗin namu yake. How to design a website. Wannan background color ɗin na site ɗin, wato background color ɗin website ɗin nan, wannan jan shi muke so mu canja, mu bashi wata kala daban. To kaga tunda background color muke so mu canja kuma na gaba ɗaya shafin, za mu zo body ɗin nan, shine wannan background color ɗin wanda muka sami brown ko? To yanzu nan za mu yi edit, sai mu sa mai RGB ko?
Haka.
Ko?
Haka.
To sai mu me?
Yawwa. Bracket. Mu buɗe bracket.
Haka?
60
Bracket, yawwa, aha.
Yawwa, sai mu bashi lambobi, bari mu bashi me maximum ɗin
Za mu sa
Eh, Bari mu bashi 70 mana,
255 ko?
255.
70, okay.
Eh, okay, za mu edit so nake dai kawai.
A wannan ai ya kure ai. Wannan 99.
Okay, bari mu yi haka.
Ah, idan dai ai ni number shi ne.
Nan R ce ko? Ko? Bari mu sa red haka. Kuma yawa, yanzu wace za mu sa?
Green.
Green, yawa.
Green.
Yawa, akwai kuma?
Green.
Comma blue.
Akwai eh, na sa green ai.
Sai comma sai blue. Akwai comma.
Okay. Sai blue. Bayan blue akwai kuma?
Babu.
Hanya.
Bayan blue akwai kuma ko shikenan?
Babu. Ina ga babu.
Ba komi, ba komi a bayan shi.
Yawa to. Yanzu ɓangaren red ɗin nan me wace lamba ya kamata mu sa?
Mu saka mu saka 30 30 comma 30.
A lamba lamba wace lamba? A eh, ai idan muka saka iri ɗaya zai bada matsala. Mu saka different lambobi ku gani.
Eh, shine mu gwada sa 30 ɗin a red ɗin mu gani.
Yawa to mun sa 30. Green fa.
To. Malam Baba Gana, sai ka gaya mana number nawa za a sa a green. Ko a sa 40 a green.
30 60 90.
Na'am?
30, 60, 90.
Malama.
Okay, 60.
30, 60, 90. Sai 90 a blue.
Na uku sai mu sa 90. Ba comma a blue? Haka?
Yayi a blue ai na ga kaman 77 ne, ko dukansu ne 255 din. Na ga 77 ne ai.
A'a, ka gani? Red 255 shine maximum volume ɗinsa, ka gane?
Abin da nasu ba.
60 in green shi ma maximum volume ɗinsa shine 255. Amma tun daga kan 0 har zuwa 255 zaka iya samun lamba ka sa kowanne. Yanzu bari mai preview ku ga abin da nake nufi. Me wannan?
Gaskiya ne.
Kalar ta hau? Formula
Green ba, green ya fi yawa gaskiya.
Ka ba ta hau ba.
bata gama ba, mu gama sa formula ba, akwai comma a ƙarshe ko? Ina ga anya ba comma kuwa? Ba comma a bayan
Yawa.
Akwai.
90 ɗin nan? Yawa. Banda comma ba wani abin kuma?
A tsakanin su akwai kasa gap.
Eh, nan akwai space? Ba space ko? Nan.
Akwai space a tsakanin su ai. Akwai space man.
Ok, RGB? Nan? Akwai space haka?
Eh.
Ba wani symbol ɗin da muka yi missing?
Kai.
Wannan comma ɗin nake da tantama, babu ita ko?
Kuma na ƙarshen nan babu.
Eh, na ce, okay, na cire ta. Yanzu nan ce nan bari mu kai shi 200 mu ga.
Yawwa, kuma na A'a, ni fa bisa fahimta ta ba, bisa fahimta ta shi na ƙarshen nambobi da na ga a can, na farko na kalla 255, na biyu na kalla 99, na uku na kalli 77. Ina ganin ba iyakan numban, to na ga an mun sa 200 bai wuce wancan stage din ba gaskiya.
Bari dai mu duba app ɗin.
Anya ina ganin ba Kaman ba mu kulle ba ne ma fa.
Kaji, ni ina gani background color, kalma background color da muka sa a can zam din ya kamata yana wajen.
Eh, a background color
A coding din. Kaga a coding din, Malam Yusuf, ba comma a ƙarshen number, kuma za mu kulle shi H1 din.
Na ga kuma dai daidai ne muka yi ko? Ina? Ba me? Ba me? Ina ga value ɗin ne maybe ya kusa da nan, bari mu sa haka. Oh.
220 ba?
To
Ni fa na mun kaman ba ma kullewa ne ma fa, ya kamata mu kulle border a H1 din a kullum.
Ok, ta ina za mu kulle? Programmers ya ake ne? Ko nazari ake?
Shi ma tsakiyar na ƙara shi mana a kashi kaman 150 haka.
Me matsalar namu ne?
Ɗigo biyu na sama na quotation ɗin nan na ƙarshen wajen da za a ƙarshen greater than ɗin nan samansa.
Bana ji wani yana magana amma bana jin sa.
In aka gama wajen kullewan wannan ɗigo biyu na quotation mark ɗin nan ba sa su ba.
Eh, Ɗigo biyu na saman nan ina gaba mu sa ba gaskiya.
Wai kuna magana amma fa bana jin kowa. Kowa magana kuke ba?
Assalamu Malam Yusuf, nda ka je kan page namu din mu gani.
Hello?
Alo, Malam Yusuf, ka je kan page namu da.
Yawa, yanzu ina ji.
Ka je kan page ɗin, ina ga apostrophe ne ko mene guda.
Ka koma kan Quick editing.
Koma quick edit ɗin, koma quick edit ɗin.
Yawwa, a Karshe din ba apostrophe na karshe ina ga.
Apostrophe.
Wannan ɗigo biyu na saman ba?
Eh, digo biyu na saman nan.
Eh, ba mu sa shi ba.
A'a, akwai shi mana.
Gashi nan a gurin green ai. Gashi nan a gurin green.
Ƙarshe gaba da green ɗin, ƙarshe gaba da green ɗin.
Bari mu ga.
Akwai. Na tsakanin RGB da open bracket ɗin nan.
Yawa, eh, shi sa bai yi ba. Kaga matsala abin nan ɗan ƙaramin idan kai sai ka Eh, ai ga yayi.
Yi preview. Yi preview.
Yawa, to yanzu a misali wannan kalar 120 ɗin nan, kaga kai zaka ta tweaking ɗin values ɗin, yanda kai tweaking haka za su baka kaloli.
Yayi.
Yanzu nan bari mu bar shi a 20 mu ga wace kala ce za ta fita. Kun ga sai kuma green gaba ɗaya ko?
Ya koma green gaba ɗaya.
Yanzu idan muka koma wannan 120 ɗin ta biyu, ita kuma bari mu bar ta a 10 mu ga.
Mu maida rubutun cikin yellow mana. In mu maida rubutun cikin yellow ɗau zai fita ai komai.
Eh, abin da nake so in nuna mana yanda lambobin suke amfani, suke reflecting yanda idan an canja lamba. Yanzu wannan bari mu mai da ita kamar 80 mu gani. Kaga 20 10 80 ko? Bari mu ga wannan wace kala za ta bamu. Kaga irin kalar da ta bamu a background ɗin. Wannan blue ne ko me? Dark blue ne ko? Ko purple ne? Ko dark purple za mu ce?
Dark blue ne.
Yawwa. To yanzu Yanzu nan bari mu goge 80 20 80 80 mu ga wace kala za ta bamu.
Dark blue.
Kun ga wannan kuma kalar da ta bamu. Wannan 20 bari mu cire ta, ita kuma mu mai da ita 90 mu ga wace kala za ta bamu.
Kamar ta yi kaɗan, mu ɗan ƙara ta.
Okay, eh, bari dai bari mu gani sai mu ƙara ko?
90.
To kaga sai ta bamu wannan kalar. To again yanzu Eh, ya yi wani haske.
Background ɗin ya koma an yi.
Bari mu bashi 200, mu bashi 200. Nan me ya kamata mu bayar?
150.
Nan 150. Wancan mu bashi haka ko mu canza shi?
Eh, mu bar shi haka mu preview mu gani.
Kai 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 kai. Daudin kenan.
Ya wani iri daudin kenan. Amma
To kaga idan zaka amfani da formula RGB, kaga kawai lambobi zaka ta tweaking har su baka kalar da kake so.
Da kake so.
Yawwa, to amma akwai kamar
Kuma na farko Malam Yusuf. Yanzu wannan rubutun, misali in muka mai da color rubutun ya zama kaman white, kaman zai fi bada color akan wannan background ɗin shi ko?
Okay, nan wannan to bari mu bai da shi white, wannan zamu taɓa ko?
Yawa, eh, wannan zaka taɓa green ɗin.
Nan zamu taɓa.
Eh. Ya koma white mu gani.
Shine na rubutu?
Eh.
Oh, wannan anya shine kuwa wannan rubutun sama ne, iya sama ne.
Okay, iya na sama na okay Na background.
Iya na sama ne. Wannan sentence ƙasa
A ba shi bane wannan, gashi nan.
Na rubutu.
Ƙasa ne.
Okay, na ƙasa ne, eh, haka ne, shine gaba ɗaya ko?
Yawa. Shine gaba ɗaya. Yawa, to kaga yanzu wannan ba ya fi ba da color a inda zamu iya samun color mai kyau da zamu sai mu samu background mai kyau.
Yawa, kuma kaga ya bada Yawa, to kaga wannan da ka sa white, kaga rubutun ya fi nan fita. Yawa, to yanzu bari mu koma app ɗin. Ku ga suna da wani software wanda ko Play Store ka je ba ka rasa irin software ɗin ba, bari mu back. Wanda zai dinga ma regulating ɗin kaloli. Yanzu nan kenan RGB. Yanzu kaga RGB, wannan ita ce red ɗin, wannan ita ce green ɗin, wannan ita ce blue ɗin ta ƙarshe. To idan kaga dama, kaga wannan maximum red kaga 255 ce. Green maximum ka ganta 255 ce. Blue maximum ita ma 255 ce. To kana da dama ka zaɓi lamba da ta fara tun daga kan 0 har zuwa 255. Yanzu kaga red ɗin nan tana 0, kaga yanda ya ɗau. Kaga yanzu muna ƙara red. Yawa, kaga yanzu the more ka ƙara ta, the more kala zai canza. Ka gani? Iya red ɗin kenan. Yawa, to yanzu bari mu ɗauki green ɗin ita kuma mu fara motsa ta, mu ƙasa da ita. Kaga? Kaga duk inda za ka yi, za ka iya ƙara kowanne ka rage wannan. In ka ga dama ka kawo shi nan, wannan ka kawo shi a nan, har ka samu kalar da ta ma. Yanzu a misali wace kala ya kamata mu yi amfani da ita? Bari mu yi amfani da wannan.
Kaga yanzu yanda ka sa ka, idan kana son background ɗin website ɗinka haka, sai ka ɗauki 175, 125, 230 ko? To bari mu rubuta shi mu ga. Me na farkon? Me na farkon? One nawa?
175.
Na biyu fa?
175.
120. Yawa, na biyu fa? 25 ko?
Na manta da na 125.
One.
Eh, haka.
Na uku fa? 230 ko?
230.
Yawa. Bari mu preview ɗinsa. Yawa. To kaga sai koma daidai da website ɗin da kalar da ka ɗan yi mixing. To kaga akwai kalar da maybe kai kalar ta ma, amma kuma idan zaka amfani da suna baka san wane kala zaka, wane suna zaka bata ba. To kaga idan ka zo nan ka ɗan yi tweaking ɗin abubuwan, zaka zaɓi kalar da tema kawai ba ma tare ma da ka san sunanta ba. Wani lokacin kuma kana son kalar maybe blue kake so, amma blue ɗin kana son ta yi kamar very pale, ba ta yi kamar light haka sosai. To kaga ita ma zaka iya zuwa ka saita a nan wajen. Yanzu idan muna son blue, ya za mu yi kenan?
Green ne wannan ai, ko Malam Yusuf?
Eh.
Okay.
Eh, green ne.
Za ka yi mixing ɗin shi da blue ɗin kenan.
Ainihin, eh, wai so nake blue. Mai blue. Wanda ke wannan mutum sai ya zauna. Ina son in yi blue amma green nake ta yi.
Blue zai kai ƙarshe ai wannan kuma a dawo da su baya ina ga.
Yawa, blue na ko? Mun ɗan fara samun blue ko? Ya za mu ƙara kenan blue ta ƙara haka ko?
Mun fara samun blue.
Yawa, haka ma mun samu light blue.
Ya, mun same shi ma.
Yawa. Idan muka ga dama kuma za mu ɗan iya tweaking. Ta ƙara zama daga blue mun tafi purple, bari mu dawo blue ɗin. Yawa, wannan ce blue ko? Mun samu blue yanzu ko? To bari mu sa me lambobin 31112 ko? Me na farko 31 ko?
31.
Na biyu 112. Na uku 198 ko?
198.
Bana jin magana fa.
198.
Ok, 198 ko? Yawa, gashi nan kalar ta fita. Yau to kaga wannan sai mutum ya ta playing da kalolin har ya samu kalar da ta bai. Ga abin nan tunda yana cikin app ɗin, zaka iya zuwa ka yi regulating ɗinsa, ka samu value ɗin da kake so ka yi amfani da shi. To, wannan RGB kenan. Yawa, to sai nan wajen da suke magana shades of grey. Abin da suke magana akan wannan shades of grey shine duk kalolin gashi nan, shades of grey are often defined using equal values for all three parameters. Kun ga ɗazu da nake mana magana cewa idan muka yi amfani da kamar lambobi iri ɗaya guda uku za mu samu matsala. To ba wai matsala za mu samu ba, saboda already screen ɗina na making ɗinsa a dark mode. To sannan idan muka yi amfani da su, ga irin kalolin da suke bayarwa ne, za su baka irin dai kalolin nan na TV mara kala. Irinsa suke baka grey, gashi nan grey ɗin ma gashi nan kowanne da intensity ɗinsa. Yawa, kaga yanzu da aka sa 60 60 60, kaga ga sai ba da grey color. Shi ba za ka ce mai black ba, kuma ba za ka ce mai white ba, amma ya ɗan yi duhu. Kaga irin kalar da ya ba 60 60 60. Da ka kai shi 100 100 100, da yake duk iri ɗaya ne, sai baka wannan. Idan kuma kana so ya haske sosai, gashi na 200. Idan kuma kana so ga 240 240 240. To kaga nan kenan idan ka zo a misali yanzu idan muka koma, idan kana son shades of grey ya danganta da intensity ɗin da kake so. Yanzu nan maybe bari nan 31, nan ma bari mu bashi 31 mu ga wani irin kala za ta bamu. Yan ma 31. Yawa, kaga mu ma grey ɗin ta bamu. To nake ina amfani da dark mode ne, ba zan iya bambancewa ba a wannan screen ɗin. To amma amfanin idan ka haɗa kaloli iri ɗaya ga abin da za su baka nan, irin waɗannan kalolin dai su za su baka, ya danganta da value ɗin da ƙanƙantar lamba ko kuma girmanta. Yawwa, to kuma banda RGB mun yi a kalolin nan a misalin da aka bayar, gashi akwai kuma wata RGBA.
Ina take? Ga ta nan. Su kuma suka ce RGBA values are an extension of RGB color values. Na ji kamar magana ta tana da ta speaker. Ko ana ji na numa?
Ka ci gaba, kamar na ga speakokin wasu ne a buɗe.
Okay. To kun ga sai suka ce kawai extension, kawai kamar a ce abu ga version 1, ga version 2. Kaga version 2 improvement ne aka samu akan wanda ake amfani da shi a baya. To sai suka ce shi kuma RGBA values are an extension of shi wannan color values ɗin da suka yi magana a baya. Sai suka ce yanzu gashi shi RGBA, kaga an ƙara da A tun daga kan sunan. To sannan kuma a kamar jerin lambobin da suka ƙara na shi wannan ɗin, sai suka ƙara da alpha, gashi na alpha. Suka ce alpha parameter is a number between 0.0 fully transparent. Abin da suke nufi shine idan maybe rubutun naka kana so ya kasance transparent, akwai transparency. To idan kana son ka yi transparency, rubutun naka maybe ka adjust ɗin transparency, kana son maybe a dinga ganin daga nan, a dinga ganin me ake cewa, a dinga ganin abin. To zaka iya yi ne ta hanyar amfani da wannan ƙarin na alpha ɗin. Wato zaka ware mai transparency. Yanzu bari mu koma ku ga abin da ake nufi. Yanzu idan muka yi preview ɗin site ɗin mu, ai gashi nan. Oh, bari mu koma mai amfani da wata kalar. Menene kalar? Ko kuma bari mu sa, bari mu je mu ɗan zaɓi kala, sai mu dawo mu paste ɗinta a nan. Ina wajen? Yawwa, bari mu sa 31112158. Bari mu preview. Yawwa, yanzu kaga blue ɗin ya yi kamar ya turu haka, sai kake so ya rage turuwan. Kaga kenan kana buƙatar ka ƙara mai transparency. Kaga kenan wajen sunan naka kawai abin da zaka ƙara shi ne A. Ko? Idan ka me na danna ne? Kaga keyboard ɗin yake haka. Yawwa, idan ka zo nan, shi kuma transparency ɗin yana fara tun daga ina ga 0 har zuwa nawa suka ce 1 ne ko? Har zuwa 1 shine maximum. Kaga da decimal point zaka dinga amfani. To yanzu bari mu sa 0.5 mu ga me ya abin zai kasance. Yawwa, kaga rubutun ya ɗan yi light, kalar ta yi light. Kaga kenan shi kalmar ta ƙarshe alpha, alpha kaga ta ɗan rage, ita za ta iya control adjusting ɗin yanayin haskensa da yanayin dark ɗinsa, yanayin transparency ɗinsa. Yanzu bari mu kawo shi kan 0.9 mu ga ya zai yi. Kun ga ya dark sosai ko? Kaga kenan idan lambar ta ƙaru, darkness ɗin zai ƙaru. Idan kuma kana
Ba a ganin komai.
Ba a gani me?
Na
Ba ka Malam Bashir?
Na'am?
Ba ka gani, Malam Bashir?
A ya nuna yanzu, ya nuna yanzu. Ina ga network ne wallahi, yau network ɗin sai a hankali.
Okay.
To, kaga idan ka mai da shi, bari mu mai da shi 0.1 yanzu mu ga ya abin zai yi. Kun ga yayi kusan fully transparent ko? To bari mu kai shi 0.2 mu ga ya zai yi. Kun ga ya ɗan yi roɗi-roɗi kaɗan ko? Ya ɗan ɗaɗɗago kalar. Yanzu bari mu kai shi 0.3, kalar ta ɗan fara fitowa kaɗan. Yawwa, kaga kalar ta ɗan ƙara adjusting.
Ina da tunanin fa wasu ba sa gane maganar.
To yawwa.
Wallahi ya adjust. Malam Muhammad, muna ganewa fa.
Idan aka koma muka sake adjusting ɗinsa 0 zuwa 0.4, kalar za ta ɗan ƙara adjusting.
Ka yi space a wajen.
A'a, okay.
Ka yi space, ka yi space ne.
Yawwa, ta ɗan ƙara adjusting. To haka haka dai Idan kana so, kaga za ka yi amfani da wannan kai adjusted ɗin kalolin. Yanzu ga bari mu koma mu amfani da wajen ƙarowa da ragewa. Yanzu wannan shine RGBA ɗin namu. Kaga yanzu gashi nan yana green, mun maida shi blue, mun ƙaro hasken sa. To sai kake son ya kasance transparent, kaga daga 0.1, kaga yanzu ka maida shi 0, kaga fully transparent, yayi matching da screen ɗin wayarka. Idan ka ɗan ƙaro shi, ka gani kalolin sun dinga ƙaruwa, ka gani yanzu yayi 100% ɗin kalar, kaga yanzu full opaque ko? Da ka rage shi kana rage transparency, gashi nan har ta fita. Yawwa, shine suka bada misali da wannan yanayin transparency. Kaga wannan na farko is fully transparent daga example ɗin nan, wannan is fully transparent, wannan is kamar ya fara zama ɗan opaque kaɗan haka, opacity ɗin anan yana ƙaruwa, opacity ɗin anan ya ƙara ƙaruwa, wato kaurin kalar ta ƙara ƙaruwa, nan ma ta ƙara ƙaruwa, nan kuma full ta ƙaru. To nan shine gaba ɗaya RGBA ɗin. Kaga idan kaga kawai kala already kana da value ɗinka da kake so ka sa na kala, za ka yi amfani da RGB. Amma idan kana so kai control ɗin su yanda kalar za ta yi presenting ɗin kanta, sai ka ƙara da kalmar A ɗin, kaga ka shiga RGBA kenan. Yanzu sai hex values. Su kuma hex values ya suke? Aka ce hexadecimal color kenan is specified with RR, GG, BB. To idan kuka duba za ku ga hex kamar improvement ne shi ma dai na RGBA. Daga RGB mun je RGBA, yanzu kuma gashi mun zo hex value wanda ake magana hexadecimal. Suka ce da ka iya define ɗinsu da wa'innan harafan, wato red gashi nan ta fita, G gashi nan green, B gashi nan ta fita blue. Sannan suka yi magana akan cewa shi ma same as decimal 0.255 yake amfani da shi value ɗinsa. Kaga idan ka duba wancan RGB da wannan, za ka ga lambobin su ma duk ɗaya ne. To a nan wajen sai suka ce su kuma ga yanda kalar take. Aka yi amfani da FF, su ne me suka ce? A hexadecimal values between 0 and FF, same as decimal. Okay. To kaga su kuma abin lissafi ne, amma bari ga wannan, ni ban ma tsaya na auna wannan kalan ba, amma bari in ga displays as right bit. Okay, sai hex value kawai ƙarin da aka samu shine kamar da yanda muka yi lissafin cewa shi wancan 0.255, shi kuma yana ƙarewa ne da value na F, wanda F shine kamar maximum na colors ɗinsu. Yanzu bari mu ga yanda abin nasu yake. To wannan ne zai zan ba muku shi assignment, ku je ku duba ku ga in kuna da buƙatar hex value sai ku karanci abin. Amma ni idan ta zo irin hex ɗin nan ina amfani da akwai software da ake ce musu color picker. Color picker shine kamar irin software ɗin da zai taimaka ma kawai kai designing ɗin kala. Idan ka je Play Store akwai color picker da yawa, applications wanda za su baka irin kalolin da kake so, kawai ka ɗauko kai amfani da su. Za su baka akan hex, ya danganta da formula da kake so. In ka ga dama za su baka akan RGB, in ka ga dama za su baka akan hex da sauransu. Duk wanda suka baka ka ga you are comfortable using it, za ka yi amfani da shi. Yanzu idan shi wannan hex value ɗin kake so ka amfani da shi, no need ka specify ɗin formula. Yanzu kawai bari mu copy ɗin wannan abu. Tunda a misali da a ce a RGB ne dole sai ka rubuta cewa RGB kaza da kaza. To amma a nan no need, kawai za ka je ka delete ɗin har bracket ɗin za ka cire shi. Yawwa, kawai sai ka yi pasting ɗin shi. Bari in pasting ɗin abun. Na ji ba a min gyara fa. Ko na fita daga cikin Telegram ɗin ne ma ban sani ba.
Kana ciki, kana ciki.
Yawa. To kun ga shi wannan hex value ka kawai inda zaka sa ta, no need ka ce wai RGB kaza da kaza. Bari mu preview mu ga.
Ya hau kuwa? Oh.
Yawa, ina ga kaman at wani su at ɗin nan da color ɗin nan ba?
Eh. A'a, ya abun yake ne? Me na hargitsa? Okay. Akwai nan ne ban sa semicolon ɗin na guri.
Ni farin
Nan kuma ne sai na kawo shi nan kuma. Yawwa. Eh, mistake ɗin daga ni ne. Yau ga shi ne ya kawo. Sai ka ga idan kuna son ku yi amfani da shi, kawai lambobin ne iya wanda shi za ka kwafo kawai ka sa a background color. Inda a misali idan yellow ne, za ka zo ka rubuta yellow. Kaga idan ka goge wannan, idan yellow ne kawai za ka rubuta yellow. Kana. To idan kuma kana amfani da hex color, kawai hex ɗin za ka kwafo kawai ka rubuta.
Yarinyar nan, subhana min la hawla wala quwwata.
Yawwa. To shi kun ga yadda hex ɗin yake. Ina ga daga hex akwai wani? Sai HSL. Shi kuma HSL za ka control ɗin kamar idan kana editing ɗin kamar hoto haka ta image editor, za ka iya amfani da, za ka ga irin wannan tsarin shi ake amfani da shi HSL. Wato za ka iya kamar hue, ka sa kamar yanayin hue ɗin, yanayin, ya zan ce, yanayin kamar dauɗin kalar ko kuma lightness na color, da saturation. Saturation shi kuma, yawa, saturation shine ɗau da kuma lightness. Hue shine shi kuma kamar irin black and white, inda zaka kawo kala ka cire kala, lightness kuma haske. To sai kasance su kuma HSL ɗin nan, hue, H for hue, S for saturation, L for lightness, da su zaka yi amfani. Su kuma percentage ake amfani da su. Wato idan kana son ka amfani da kalar taka, tun daga 1 zuwa 100% ita zaka yi amfani da su a kala. Yanzu for example, bari mu je mu rubuta na HSL ɗin nan mu ga yadda abin yake. To na fi son yau gama da kaloli ne, inda next time ba sai mun sake magana akan kala ba. Yau kaga idan HSL ne kawai, a nan wajen zamu zo mu sa HSL ko? Sai mu buɗe bracket, sai mu rubuta percentage ɗin. Nan a misali muna son 20%, mun sa 20 ko? Akwai symbol na percentage? Nan 30. Eh? Magana ta bata fita ne?
Tana fita.
Ok, na ce akwai symbol na percentage ko kuma babu?
Akwai, akwai.
Ok, a kowanne daga cikinsu?
Kowanne.
Ok. Yanzu 20 nan za mu bata percent kenan. Haka?
Yawwa.
Akwai kuma a ƙarshe?
Babu. Nuna haka.
Yanzu mai preview ɗin ko? Yayi kuwa?
A
Me kuskuren mu? Kuskuren mu shine mun bada space a nan?
Cire shi mu gani ko.
Kuskuren mu shine mun bada space a can? A nan? To me matsalar tamu? Akwai symbol na percentage kuwa?
Assalamu alaikum.
Akwai symbol na percentage. To me matsalar tamu? Ok, lambar farko ba percentage a cikinta. Lambar farko kenan ita ce mara percentage? Guda biyu su ne masu percentage?
Zero kenan.
To yanzu wannan 20 ɗin sai mu cire mata percentage ɗin kenan ko? Komai da formular sa. Bari mu yi preview mu gani.
Gaskiya.
To gashi nan. Shi ya fita.
Gaskiya.
Yawwa, idan muka zo 20 nan, bari mu mai 30 nan, bari mu mai da ta 50 mu ga ya kala za ta yanzu. Ya turu. Wannan kala ta farko kenan tana bada contribution sosai, bari mu gani. 34. Ko ita ce transparency? Bari mu kai ta 100 mu ga.
Ok, ita ma daidai cikin kalolin ne. Cikin kalolin ne. Ina ga wannan ai ita ce ta ƙarshe ko? Su kuma ga yanda ake bada nasu shades of grey ɗin. Sai ina ga shi ke da ok, akwai yawa. So idan kana son bai yawa, gashi nan ta fito ita ma mai alpha ɗinta. Idan kana son ka yi ƙara a transparency kenan, gashi nan ita ma ta fito. Kaga kenan guda biyun nan suna da transparency ko?
Ita ma za ka ƙara A kenan.
Na'am?
Na ce ita ma za ka ƙara A kenan a formulan.
Eh. HSL ɗin nan yawa, eh, kaga ya koma HSLA kenan.
HSLA.
Sannan kawai sai ka sa kuma value ɗin shi ma ya fara daga 0 to 1 maximum kenan. Kaga tun daga 0.1 zuwa 1 shine maximum. To ina ga shikenan gaba ɗaya, na ga lokacin ya tafi. Shikenan gaba ɗaya dai kalo kalo ɗin.
Gaba ɗaya sun ƙare, gaba ɗaya an ƙara kaloli ne?
Eh, gashi na yi daga RGB, RGB kaga akwai
Kun yi an yi yadda An yi yadda.
HSL akwai HSLA X ne ina ga ba ta da. To idan ka tashi zaka design ɗin website ɗinka, no need ka ce duk kalolin nan zaka haɗa su, ko ƙwaya ɗaya kai masarin ta ishe ka. Kaga RGB ta fi sauƙi. Idan ka ga dama zaka yi amfani da ita. In ka ga dama idan ka fi gane mai percentage ɗin, sai ka zo ka ɗauki HSLA ɗin ka yi amfani da ita. In kuma mai hex ɗin kake so,